Dukkan godiya ta tabbata ga Allah, wanda ya farlanta mana salloli saboda wasu hikimomi masu tarin yawa da wasu al'amura ɓoyayyu masu daraja wadda ba wanda ya san su sai shi. Allah ya sanya waɗannan salloli sun zamanto makankarar zunubi a gare mu tsakanin sallah zuwa sallah, makankarar zunubi ga mu bayinsa. Muna shaidawa tabbas babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, ma'abocin girma, ma'abocin buwaya, ma'abocin iko akan dukkan komai. Muna shaidawa tabbas Annabi Muhammad bawansa ne, ɗan saƙonsa ne, shugaban dukkanin wani mai jin tsoron Allah, shugaban dukkan wani mai ɗa'a ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da iyalansa da sahabbansa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ya ‘yan uwa masallata, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mu sani ita sallah wata ibada ce da Allah ya ɗora mana ita a matsayin abu na wajibi na tilas wadda babu makawa wurin aiwatar da ita. Dukan wani mai neman kusaci zuwa ga Allah, mai neman fada da gindin zama a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, to zai nemi kusantar Allah da yaddar Allah ta hanyar kula da wannan ibada. Wannan ibada ta sallah ba za ta samu karɓuwa a wurin Allah ba, sai an samu cikakkiyar nutsuwa a tattare da bawa a lokacin da yake aiwatar da ita, yake ganawa da Ubangiji. In an ce nutsuwa, tsakanin zuciya, idanu, kunnuwa, hannaye da hankalinsa da jikinsa gaba ɗaya, sai ya san a gaban wa yake. Yayin da bawa ya samu wannan rabo na kyakkyawan nutsuwa lokacin ganawa da Ubangiji, to wannan ɗabi'ar ko wannan aikin yana sabautawa bawa samun rahamar Ubangiji. Allah ya faɗa mana rahamarsa, wa rahmati wasi'at kulla shay. Da yawa suna ɗaukar rahamar Ubangiji tana samuwa ne in an je lahira a filin hisabi, yayin da ka tsallake zuwa aljanna baka shiga wuta ba, to ka samu rahama, ka tsira. Rahama ba iya nan take ba. Ai ko a fassarar ƙawa'idi da aka ce Ar-Rahmanu, sai aka ce mai rahama a ina? Eh? A duniya. Ar-Rahimu keɓe a ina? A lahira. To rahamar Ubangiji tana yayyaba bawa a kowane irin mu'amala da ɗabi'a da shige da ficensa na koyaushe. Ko hadiri ne ya taso, isar ka gida saukar ruwa kenan, rahamar Ubangiji ta biyo bayan ka da ruwa bai dake ka ba. Abin da ka fita nema baka samu ba, takaici zai kama ka, sai ka dawo da sanyin zuciya, babu damuwa a ranka, rahamar Ubangiji ta shigo. Da haka a kowane al'amari zaka samu tallafi na Allah, zaka samu gudumawa ta Allah, Allah zai kama sauƙi da sassauci a komai naka na rayuwa, to an samu rahamar Ubangiji a ciki. Rayuwar kanta Allah zai sauƙaƙa ma ita, abin da ya kamata ka sa a rai ko ya dame ka, sai Allah ya kawo ma sauƙi, ba za ka sa shi ya zama matsala a cikin rayinka ba, an samu rahamar Ubangiji a ciki. To wanda yake ƙoƙarin yin sallah bisa koyarwar ma'aiki, bisa kyakkyawan nutsuwa a cikinta, wannan yin ƙoƙarin yana haifar da komai naka a cikin rayuwa, kowace mu'amala in ka tashi sai Allah ya kama sassauci a cikinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ambata mana cewa salloli guda biyar da Allah ya wajabta a kayin bayinsa, duk wanda ya zo yin sallah ya aiwatar da ita gwargwado daidai iyawa tare da ilimi, ba sallah ta kamar aitan nas ba, don wajibi ne sai ka je ka koyo ta a ilmance, a karantar da kai ita, a fassara ma, sannan kuma a karantar da kai sallah a aikace, don wajibi ne sai an koya ma ita a aikace. Da sallah da aikin hajji ba a koyon su a iya bayani na baki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka je aikin hajji sai ya ce wa sahabbai, ku biyo bayana, ku zo anni manasikakum, ku zo ku koyi aikin hajjin, ibadar a aikace yaya ake yin ta. Da haka dole akwai ibadun da sai an gwada mutum su a aikace. Malumanmu da yawa Allah ya saka musu da alkhairi. Za ga bayan an sauke sifatu salatin nabi, in ma littafin in ma talkhis, sai ga kuma an zo yin sallar amaliyan. Shi yasa a nan ne za ga aslan yaya ibadar take. To wanda ya ibadar a ilmance ba tare da ya tauye wani abu na hakkin sallar ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zama yana yin ta da duk abin da ya dace na ilimi, Allah ya ɗora wa kansa alƙawari gobe alƙiyama, alƙawari Allah ya yi wa kansa cewa zai sanya ka a cikin gidan aljanna. Amma wanda yake yin sallah yadda ya ga dama, ya haka ya ga ana yi ba tare da iliminta ba da kuma karanta girman sha'aninta, to ya sauke wajibin, amma Allah bai mal alƙawarin aljanna ba. In ya so gobe kiyama ya man rahama, in ya so kuma ya azabtar da shi. Allah kiyashe mu. Ya zo cikin hadisin Abu Sa'id Al-Khudri, yaddar Allah ta tabbata a gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata musu waye babban barawo, mafi munin barawo a duniya. Yace mafi munin daga cikin mutane wanda yafi kowa iya sata, mafi muni a wurin sata, shine mutumin da yake sata a cikin sallarsa, ba satar dukiya na maddi abin duniya ba, sata a cikin sallah. Sabai suka ce, ya Rasulullah, yaya mutum yana sallah kuma zai saci wani abu a cikin sallarsa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da baya cikakkiyar ruku'u, zai ruku'un yana kama gwiwa burbur burbur ya daga, yana sujjada kamar kaza tana irin wanda ake challa da ake cewa wai yar faki ba yawa sai lada. A ina ne ladan to? Eh, ba fa yar Madina aka ce ba, ba da godan manzo Allah ba, yar faki aka ce, kuma a ce ma ba yawa sai lada. Irin wayannan kalaman suna zuwa daga munanan aqidun da suke nuna zunubi ba laifi ba ne. Kamar yanda wanda bai yadda ba a baya, ai bana an ga yadda al'amura suka kasance. Rawar da ake a gidan gala akan titi, yara mata sun ɗinka riguna da maza 'yan iskan gari ana ta rawa da sunan addini. Kaga an cuci addini. Allah shiryar da mu gabaki ɗaya. To wanda zai ce ma an kai sallar da ba nutsuwa, ta yi karo da wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu lada a cikin wannan lamarin. Annabin tsira ce wanda baya cika ruku, shi yasa ruku'u da aka ce ita ma a cikin rukunin, in kai ruku'u sai ka daidaita gwargwadon yanda gadon bayan ka za a ɗora ƙwarya, tsinin ƙwarya a gadon bayan ka bai tuntsire ba, sai an samu wannan daidaituwar. Ka gama tasbihi sannan ka miƙe. Kaga ina ga wanda yana kamawa gwiwarsa, za ga ma bouncing yake, in yayi ɗaya a na biyu spring ɗin ya ɗaga, sai ka rasa me ya faɗa. Gunda za ka je neman da kake gaggawa ko ana jiranka, Allahn da in ka je zai baka yanzu da shi kuke ganawa.
In ka tsananta kyautata sallar da addu'a a cikin sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam bace mana mai sallah yana ganawa da wa? Da ubangijinsa. Almusalli yunaji rabbahu, bakka da shamaki. Yadda kake gaggawan tsaya, Allah ba yaran da baya ji, a sujjada faɗa wa Allah damuwarka da yaranku, ta yadda ba za ka yi kuskure ba, sai ga abin da za ka je neman, ko Allah ya baka daidai da shi, ko ya baka sama da shi, ko ka je bai baka ba, zai gwada imaninka in kai haƙuri kuma a baka sama da shi a duniya ko a lahira. Allah ya datar da mu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ambata waye barawo wanda baya cika sujjada, baya cika ruku. Kuma wannan wani malami da ake ce da shi Albaji ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin ya gwada wa mutane girman wasa da wannan sha'anin na rashin nutsuwa a ruku'u ko sujjada, girman laifin mutane suna ɗaukan sa a matsayin wani ƙaramin laifi, sai nuna mana cewa abin ba ƙarami ba ne. Shi yasa ma sai ya ambaci sujjada, ya ambaci ruku'u, saboda yawan wasan ya fi ƙarfi a wannan gaɓoɓin. Malai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuni cewa wanda baya tsayawa ya cikakkiyar ruku'u, yayi cikakkiyar sujjada, to ana lissafa shi a cikin masu cin amana, dan Allah ya bashi amanar kansa a wurin ibadar ya tsaya yayi ta cikakkiya, sai yake cin amanar kansa yake yin ta gutsudarriya. Ya ƴan uwa masallata, hanyoyi ko dalilan da suke sa a samu nutsuwa a cikin sallah a taƙaice akwai abubuwa kamar haka. Na ɗaya, ba za ka samu nutsuwa a cikin sallah cikakkiya ba sai ka san waye Allahn da kake tsayuwa a gabansa. Ana sanin Allah kuma a ilmance ne, sannan sanin nasa da sunayensa da siffofinsa. Yayin da bawa ya san girman Allah, ya san darajar Allah, ya san matsayi da hakkin Ubangiji a ilmance, to a duk lokacin da bawa ya zo wurin ibada, to zuciyarsa tana sake narkewa don ya san a gaban wa yake tsaye. Kamar yanzu ne a ce ma za ka tsaya a gaban mai girma, mai martaba sarki, ko mai girma gwamna, ko wani bako na daban mai wani matsayi da jahi, za ga ka nutsu, ko wayarka ce tana fara ringin za ka danne, saboda kar kai laifi a gaban manya, kan jami'an tsaro su fidda kai. To ina kuma ga mahaliccin manya? To idan ka san Allah, to a nan ne in ka tsaya a gabansa za ka girmama shi. To gwargwadon iliminka akan sanin Ubangiji, to gwargwadon yanda ake samun nutsuwa a cikin sallah. Shine Allah madaukakin sarki yake cewa, sani masu jin tsoron Allah ai ba kowa ba ne in banda masu ilimi. Shi kuma ilimi hawa-hawa ne, gwargwadon ilimin naka abin da ka sani, to gwargwadon abin da zaka girmama Allah madaukakin sarki. Abu na biyu da yake taimakawa shine kintsawa, shiryawa sallar a ranka. Yayin da sallah ta nufato, to kana da shiri a kayinta na kiyayewa lokaci. Ka san lokacin sallah daga an kira za ka yi ƙoƙari ka ajiye komai. To tun daga nan kushu'in yake fara samuwa saboda akwai girmama sallar a ciki. Amma kana hira, kana browsing, kana ciniki, kana wata mu'amala, an kira sallah ka shagala har sai da aka shiga, kaga a nan in kana fafutuka ka samu cikakkiyar raka'a, a nan ne zaka tafo a guje, a nan ne za ku kiliya da liman, kana Allahu akbar shi yana sami Allahu liman hamida, kai kayi haka shi yayi haka, sai ka rasa raka'ar ta samu ko bata samu ba. Me ya jawo? Saboda wannan rashin shiryawa sallar tun farko. Sannan yin gaggawa na zuwa ga sallar kafin a tada ita. Malai ce idan bawa ya kiyaye irin waɗannan ɗabi'ar, To ya girmama sallah a cikin ransa tun kafin a shiga sallar, to zuciyarsa ma sai ta zamanto ta girmama sallah, sai a samu nutsuwa a cikin sallah. Abu na uku shine tadabburi na ayoyin Alƙur'ani. Ayar da kake karantawa, kana sanin ma'anarta. In kana sanin ma'anar ayar da kake karantawa a sallah, to wannan sai baka wata nutsuwa ta daban, sai ya aro hankalinka daga duniya, sai ka koma cikin duniyar sallah. Misali, yayin da ka zo ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, anan godiya kake wa Allah ubangijin talikai gaba ɗaya. Daka iya ni'imar da ya ma karama, kana da ilimin Allah yayi alƙawarin wanda ya godiya zai ƙara mar, wannan sai baka wata nutsuwa ta daban. Sannan kuma ka tabbatar masa da tauhidi na rububiyya a wannan gabar da ka zo ar-rahmanir rahim, ka tuna rahamar Ubangiji da gafarar Ubangiji a matsayinka na mai laifi, sai ka ji zuciyarka ta yi sanyi saboda kana kyautata Allah zai yafe ma. Maliki yawmiddin, an koma sha'anin lahira. Anan kuma ka tabbatar masa da shine mai cikakken iko a ranar lahira. Kaga anan sai ka sake zuciyarka ta sake narkewa wurin ci gaba da neman gafara don ka dace a wannan wunin har zuwa ƙarshen sura. Kowace aya kana tafiya da ma'anarta, kana tadabburi, to wannan shi zai hana ka tunanin duniya, sai ya sama ma nutsuwa a cikin sallah. Sannan tasbihi da ake, du'aul istiftah na budewa sallah, da tasbihi da ake a ruku'u, da tasbihi da ake an dago daga ruku'u, da na sujjada, da wanda ake tsakanin sujjada da sujjada zuwa tahiya, wayannan tasbihan ana buƙatar duk ka san ma'anarsu da Hausa. In kana yi da Larabci a cikin sallah, ranka yana jin ma'anar, to wannan sai sake riƙe nutsuwarka a cikin sallah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kwana yana sallar dare, ya tsayuwar dare gaba ɗayan ta, aya ɗaya sallar da ita. Yana ya Allah, in tu'adhibuhum, wayannan bayin naka masu laifi masu kurakurai, Allah in ka musu azaba, bayinka ne ba na kowa bane. Allah in ka gafarta musu, dama kai mai gafara ne, kai mabuwayi ne, kai mai hikima ne. Annabi yana roƙa mana gafara sai kwana yana karanta wannan ayar. Shi yasa ko aya ɗaya ka iya, zaka iya qiyamul layl. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah ba mu ikon kiyaye salloli bisa koyarwar ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna kuma roƙon Allah ya ba mu kushu'i da jin tsoronsa a cikin sallah. Muna roƙon Allah ya ɗaga musulunci da musulmai gaba ɗaya. Duk wani abin da ya kishiya da musulunci, muna roƙon Allah ya daƙusar da shi. Duk wani mai kaɗaita Allah, muna roƙon Allah ya bashi nasara akan dukkanin al'amuransa na rayuwa. Allah, wannan ƙasa ta mu Najeriya mai albarka, Allah ka ƙara mata tsaro a cikinta. Allah, duk wata barazana na taɓarɓarewar tsaro, Allah ka mana maganinsa. Allah, shugabanninmu masu yi da gaske da masu sakalecece, Allah ka gyara al'amuransu. Allah ka yi riƙo da hannayensu. Allah ka jalin zamunsu. Allah ka ba su ikon gyarawa su sauke nauyin da yake na wajibi a kawunansu. Allah, muna roƙonka mu da ka sanya mu a ƙarƙashinsu. Allah ka raba mu da sabuwar mummunar ɗabi'a na ɓare-ɓare da jan bala'i a ƙasa da jagorori da arzikin ƙasa, saboda al'umma ta lalace, kowa bakinsa babu daɗi. Wannan ba karantarwar musulunci ba, ya saba da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullum fatan alkhairi ake. Allah ka yawaita alkhairinka a wannan ƙasa ta Najeriya. Allah, wannan matsatsin mun sani ba yau aka fara shiga ba. Mu ma muna primary school, akwai ƙarnin da wallahi ba kowane gida ake abincin rana ba, sau ɗaya ake abinci da dare. In an samu na ɗumame an samu, Amma Allah ya kawo zamanin walwala, kowa yake walwala, yau aka samu kunci. Allah, yadda wancan ƙarnin ya shigo ya fita, aka shiga walwala, aka shigo wa tilkal ayyamu ne nudawiluha bainan nas. Allah, muna roƙonka ka da mana da walwala. Allah, ka da mana da sauƙin rayuwa. Allah, ka kawo mana komai a cikin sauƙi. Allah madaukakin sarki, wannan taron namu, Allah muna roƙonka saukar mana da rahama a tattare da mu gaba ɗaya, da wanda ma ba sa nan gabaki ɗaya. Allah, duk wani abu da ya shafi tsirarar mu, katarar mu, Allah muna roƙo ka rufe mana shi. Allah muna roƙonka duk wani abin da zai kaskantar da mu, Allah ka raba mu da shi. Allah ka gafarta wa iyayenmu da sauran mu'mine gabaki ɗaya. Allah, in tamu ta zo ka sa mu cika da imani. Subhanakallahumma bihamdika, nastaghfiruka allahumma natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.